Koya muku yadda ake yanka lining bayan an yi yanka. So yadda ake yanka lining. Farko dai wannan miss lining kenan ake kiran shi. Kun ga yadda yake, kowa ya san yadda lining yake. To farko za ku ninka shi haka, sai ku ɗauko gaban rigan, wannan princess cut kenan. Zan daidaita shi daidai da yadda zai ishe ni. Zan daidaita shi haka. Na daidaita shi haka, sai in yanka. To wurin yanka muna barin ɗan inci kaɗan a nan, kaɗan a nan, saboda in mun yanka shi daidai, in an zo ɗinkawa zai iya yin short. Za mu yanka shi haka. Nan ma ƙasan shi ma za mu bar ɗan kaɗan. Haka nan gurin ma, nan gurin shi ba za mu bar komai ba, za mu yanka shi haka. Sai shi ma wannan nan za mu bar kaɗan. Nan kuma za mu yanka shi haka. Nan ma za mu yanka shi yanda yake. Nan ma za mu bar shi kaɗan. Wannan gaban kenan. Mun gama da gaba. Saura bayan. Shi kuma bayan haka za ku shimfiɗa shi shi ma yanda zai isa. Nan ma za ku ɗan bar shi kaɗan. Nan ku yanka shi daidai. Nan ma za ku bar kaɗan. Sai nan sai ku bar shi, ku yi nan daidai. Nan ma ya zama daidai. To mun gama yanka gaba da baya kenan. To yanzu za mu yanka flare. Flare ɗin ƙasa kawai za mu ninka shi haka. Za mu ninka lining ɗin haka. Sai mu ɗauko flare ɗin, sai mu ɗaura shi haka. Sai mu duba gan cewa ya kai daidai inda zai ishe mu nan. Haka mu gyara, mu daidaita shi. So bayan kun daidaita shi, sai ku yanka.
Da sauran nan, sauran yadin da ke nan in zai isa. Yanzu in fara yanka shi ɗaiɗai da ɗaiɗai, ko in ce bibbiyu. Shi ma nan za ku bar kaɗan, nan za ku yanka shi daidai. Nan ma daidai, nan sai ku bar kaɗan. So haka za ku yi a ɗayan, ku janyo sauran yadin. Sai ku kwafi wannan. Shi ma yanzu mun gama lining ɗin hannu. To yanzu abin da ya rage, za mu nuna muku yanda ake sa padded a breast cut da kuma yanda ake sa gum stay a kan lining ɗin. Yawwa, to wannan shi ne nan ake kira padded. Wannan rabi ne na raba shi huɗu. Na raba shi huɗu kenan a matsayin rabi. So ni yanda muke yi, wasu suna yin shi full, wasu suna yin shi iya nan haka, amma wannan bara ku ga yanda nake yi inda ya fi sauƙi. Haka kawai za ku shimfiɗa wannan. Nan shi ne wurin gum ɗin. Za mu manna shi ta gaba ne. Za mu manna shi ta gaba. Wannan lining ɗin ne. Sai ku juya haka. Ku lura nan ku daidaita shi da kyau saboda su zama equal. Sai kai haka, haka. So bayan kun daidaita su da kyau, sai ku sa iron ɗinku, sai ku manna. Da idan muka sa yadin a ƙasa, muka sa yadin a ƙasa, to ba zai kama ba. Za mu daɗe muna gogewa bai kama ba. Wannan yadin ba shi da ƙwari sosai, shi ya sa muke bin shi a hankali. Tabbatar dai da kun manna shi ya mannu. Amma nan saboda muna sauri ne, zan yanka shi. Yanzu dai kun fahimta yadda ake sa padded. Wannan shi ne abin da yake sa idan an haɗa breast cut ɗin zai ɗaga sosai. Akwai mai ƙarfin shi wanda ya fi shi ƙarfi, kamar yadda na muku bayani a baya. Sannan kuma akwai na tsakiyansu. To wannan shi ne na ƙarshensu. Akwai wayanda su ba sa son ya ɗaga sosai, suna so a musu breast cut ɗin amma kar ya ɗaga sosai. To su muke sa ma irin wannan. Amma idan kina so ya ɗaga sosai, sai mu sa miki mai ƙarfin. Yawwa, to yanzu na gama yayyankewa kenan. Wurin yankewa ku lura, kar ku zo ku yi ta sauri. In mutum na sauri aikin shi ba zai dinga kyau ba. So ku ringa bin komai a hankali. Bayan kun manna, za ku iya Shi kuma lining ɗin haka za mu shimfiɗa shi, za mu shimfiɗa shi a ƙasa. Shi ma wannan mu saka shi haka. Shi kuma wannan shi ne paper gum. To shi wannan shi zai zama a sama, ga wurin gum ɗin nan, sai mu shimfiɗa shi, shi za mu sa mai full ne, za mu sa mai complete. Sai ku ɗauka iron ɗinku. Iron ɗin nan yana zafi sosai, amma ina yin amfani da shi ne don ina son aiki mai sauri. Ba na son amfani da ɗayan. Bi shi a hankali ku mammanna shi. Iron ɗin ya yi zafi sosai, shi ya sa kuka ga yana mannuwa da sauri. To bayan kun riga kun manna ya mannu, sai ku juyo shi, sai ku yanke shi. Ku bi shi a hankali ne. Idan mutum na sauri sosai sosai zai ringa hawa kan wannan ɗin kuma ya zo ya ɓata shape ɗin da kanshi. Ba zan tsaya har sai na gama yankawa ba. Kun dai ga yadda ake yankawa, ake yanka lining, kun ga yadda ake kuma manna gum stay a kan lining da yadda ake manna padding a gaban riga. To idan kun yanke shi gaba ɗaya, abin da ya rage sai haɗawa. To nan bidiyon na gaba za mu yi yadda ake.